Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin safiyar Juma'a. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake ɗauke da taken jihar Kano a yanzu. Sabon gwamnan jihar Kano, Dr. Alhaji Abba Gida Gida, wato Dr. Kabir Yusuf kenan, wannan aka fi sani da Abba Gida Gida. Ya buƙaci dulalan man fetur da su ci gaba da sayar da man fetur a farashin da aka saba domin rage wahalhalu da jama'a suke fuskanta a halin da ƙasa Najeriya take ciki. Ya ce ya yi hakan ne domin ya roƙe su bisa irin yadda ya ga abubuwan da suka wakana a cikin jihar Kano ɗin, yadda mutane suke ta faman wahalhalu da cikin damuwa sakamakon wannan ƙarin man fetur da aka yi na ba gaira babu dalili. Wannan yasa yake roƙon dillalan man fetur da su yi haƙuri da su sai da tsohon man da suke da shi a hannunsu a tsohon farashi kamar yadda suka sayo, kafin su samu sabon mai wanda za su sayar da shi akan sabon farashin da gwamnati ta sayar. Gwamnan ya ce yana sane da cewa har yanzu dillalan na ragowar man fetur ɗin ya kamata su sayar da shi akan tsohon farashi. Cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran ya yi, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar a yau da safiyar nan. Gwamnan ya ce idan ana son rage wahalhalun 'yan jihar, ya kamata dillalan su yi haƙuri su sake buɗe gidajen mai da ke da daman da suke da man fetur a ciki domin a samu sassauci a sayar da shi akan tsohon farashi. A matsayina na gwamnan jihar Kano a taƙaice, ganin yadda al'ummar ke shan wahala sakamakon ƙara farashin man fetur da ba gaira ba dalili, kuma dole a kawo ƙarshen lamarin, dole a kawo ƙarshen wannan lamari nan ba da jimawa ba. Ya ƙara da cewa Kano ita ce cibiyar kasuwanci na arewacin Najeriya har ma da wasu ƙasashen Afirka ta yamma, kuma al'ummarta na ci gaba da morewa yanayin kasuwanci mai kyau da kuma albarka. Gwamnan ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su ci gaba da bin doka da oda, domin gwamnati a ko da yaushe a shirye take ta tabbatar da cewa mutane suna gudanar da harkokinsu cikin sauƙi. Wannan dalilin ya sanya ya tausayawa halin da talakawa suke ciki ganin yadda aka yi ƙarin man fetur na ba gaira babu dalili. Hakan ya sanya shi roƙon duk wasu dillalai da suke dillancin man fetur a yankin jihar Kano da kuma kewayenta baki ɗaya. A inda ya sanar da manema labarai cewa wannan wani ƙalubale ne wanda ya shafi duk wani shugaba wanda yake da burin yin adalci a cikin zuciyarsa. Sakamakon kuwa su yanzu yanzu nan ne aka rantsar da su a matsayin sababbin gwamnoni da kuma sabon shugaban ƙasar Najeriya baki ɗaya. Bai kamata a ce a cikin 'yan kwanaki kaɗan abubuwa sun sauya daga rantsar da su daga kan kujerar mulki a halin yanzu ba. Din yadda ya tofa albarkacin bakinsa dangane da man fetur ɗin, ya ce wannan ƙarin da aka yi ma man fetur bai daidai da abin da mutanen ƙasa Najeriya suke buƙata ba. Bai kamata a ce daga farkon ɗanɗanon mulki a ce sun fara ɗanɗanawa da wahalhalu da kuma wasu abubuwa da ya shafi raɗaɗi na rayuwa a gwamnati karon farko ba. Da hakan ne ya ce yana ƙalubalantan wannan ƙari da aka yi, kuma yana jawo hankalin mutane da su kwantar da hankalinsu. Wannan ba zai zama ƙarin farashin mai mai ɗorewa ba. Cikin sauƙi insha Allahu za a shawo kan al'amura su koma yadda suke koma bayan yadda suke a da. Ku kasance tare da shafin Babban Masarauta domin samun wasu rahotanni daban-daban daga cikin shafin Babban Masarauta. Idan zuwanka shafin wannan shine zuwan farko, ka dangwala subscribing sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora muku sababbi za su riske ku a cikin wayoyinku. Mun gode.